Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammad Dokoro, wanda ke zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3 a kowace ranar Lahadi kamar wannan lokaci. Domin ba ku dama ku shigo cikin zauren yayin da malam ke kasancewa da mu kai tsaye na tsawon sa'a guda domin ansa tambayoyinku da dan gwargwado kamar da shirar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. A yanzu ma malam ya kimtsa ya zo na za mu ɗora daga inda muka tsaya makon da ya gabata cikin wannan karatu da malam ke bayarwa a zauren nasu mai albarka. Kama kalla, barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da aka saba kuma kai tsaye za mu je ga malam ɗin domin ya yi mana matashiya a cikin shirin da za mu saurari shawarwari da kuma kalamai na ilimi da shawarwari akan abubuwan da suka shafe mu, wato shafi rayuwar mu duniya da lahira. Don haka akar makallahu, da me aka shigo da shi cikin zauren?
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu da kuma kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Masu magana cikin Larabawa suna cewa likulli makanin maqal wa likulli maqalin makan. Ma'anar wannan shine kowane guri da abin da ya kamata a yi masa magana, kuma kowace magana tana da muhallinta. Mutanen da suka taru don bikin aure, irin maganganun da ake musu daban. Mutanen da suka taru saboda makokin mutuwa, maganganun da ake yi daban. Mutanen da suka taru a kasuwa, maganganun da su kuma suke yi daban. Saboda haka kowane guri akwai maganar da za ka yi wanda ta dace da shi. Shi yasa Balarabe yake cewa likulli makanin maqal, kowane guri akwai maganar da ta dace da shi, kuma kowace magana akwai inda ta dace da gurin. To muna cikin yanayi ne na zafin rayuwa da kuncin rayuwa. Saboda haka duk maganganun ba sa wuce waɗannan ɓangarorin. Amma kullum ƙoƙarinmu shi ne, ko kuma abin da muke da tunani shi ne, me zai kawo ma al'umma sauƙi, kuma me zai sa al'umma ta tsira. Ko da kuwa abin da za a kawo da shi ɗin nan ya sama ma al'umma sauƙi aiki ne mai wahala, to dole dai a faɗe shi, saboda shi ne mafita. Ana cewa man talabal ula sahiran layali, wanda duk yake son ɗaukaka to ya kwana ba bacci. Saboda haka idan ilimi kake yi, to dole ka kwana kana karatu, domin ta wannan hanyar ne za ka cimma buri. In kasuwanci kake yi, to dole ka kwana ka wuni kuma kana tunanin wace hanya za ka bi ka fita. Duk wanda kaga ya samu ɗaukaka, to ba banza ba ne. Ba a samunta da bacci, kuma ba a samunta da kasala, kuma ba a samunta da wato maganganu haka kawai ba tare da aiki ba. Don haka mun shiga wasu halayya da yawa na fitintunan rayuwa. A gare abu na ɗaya babba shine fitnatul haraj, wato fitinar kashe-kashen rayuka, wanda kuma ana kallo suna ta faruwa. Wannan fitina ce wanda duk mai hankali ya kamata ta dame shi, musamman mu a arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. Yanzu dai bamu da wata babbar fitina kamar wanda ta shafi rashin security ɗin nan, rashin tsaro. Wannan shine babban wanda ya dame, don haka muna cikin fitina. Wannan fitinar ta hana wasu bacci a ɗakunansu, ta saka ma wasu sun rasa gidajensu, ta saka wasu sun rasa ɗakuna da sana'o'insu da shagunansu. Wannan fitina ce babba, ta kuma hana wasu masu shiga daji su yi noma, ta hana su samun noma, wanda dai daga ƙarshe kenan wahala ce take tunkarar mu. Idan tattalin arzikin al'umma ya karye saboda wannan al'amari, sannan kasuwancinsu ya tsaya, sannan kuma ba su noma abin da za su ci ba, to ina jin dukkan tagayyara ya tabbata, babu wata fitina wanda ta kai wannan.
Sannan banda wannan kuma akwai fitnatul faqr, ita ce fitinar talauci. To tunda ba a kasuwa kuma ba a noma, kuma kasuwar ma ko wasu abubuwa da ka sani za ka iya zuwa ba za ka iya samun su ba, ga kuma tsada. To duk yadda za ka yi rayuwa dole ta zamanto da wahala. Don haka fitina babba ta biyu kenan wanda ta samu gabar a arewa maso gabar da kuma arewa maso yamma. Wani abu kuma wanda wannan ita ce fitnatul ghala, wato ita ce fitinar tsada na komai ya tashi ya yi tsada. Malam Abubakar, yanzu mai 3,000 yana da mace ɗaya ba zai ishe shi abincin wuni ba. Sannan kuma samunsa duka idan ya gama yawace yawacensa har ya wuni watakila ya wuni 2,000. Dole muna cikin fitina, dole rayuwa ta zamanto da wahala, dole muna cikin kakani kai. Sannan ita wannan tsadar fa ba wai mai saya ne kaɗai take gallabansa ba, har mai sayarwa in yana da hankali to ta shafe shi. Domin idan za ka sayo kaya ka zo kuma ka sayar da shi, sannan in ka tashi sayo shi sai ka yi cikatan kuɗi, to ba na jin wannan kasuwancin zai kai ka ga ɗorewa, ba zai ɗore ba. Saboda haka akwai fitinar kasuwanninmu ma za su iya durƙushewa nan gaba idan Allah bai kawo mana ɗauki ba. Wannan fitina fitina ce wadda take gata nan a cikin mutane. Sannan wani abu banda wannan akwai fitnatu inqilabul mawazi. Dukkan ma'aunai sun saba da yadda suke tafiya a da. Ma'aunin zaman lafiya ya saba, ma'aunin kasuwanci ya saba, ma'aunin noma ya saba, ma'aunin zaman lafiya ya saba. Kowanne da na ambata cikin waɗannan idan ka ɗauko shi a ma'auninsa na shekaru 10 baya da suka wuce, idan ka auna shi da ma'aunin yanzu ya saba da juna Da haka ma'aunin noma ya saba, ma'aunin zaman lafiya ya saba, ma'aunin tattalin arziki ya saba, ma'aunin dukkan abin da za ka auna, kuma kowanne ka auna shi ba ci gaba yi ba ƙasa yi.
sosai.
Da haka al'umma tana cikin takura. Wannan babbar fitina ce wacce ta samu wannan al'umma. Wani abu banda wannan ita ce fitnatu du'a'ul dalala. Ita ce wata fitina kuma ta masu kira a bata, shine yaduwar wannan Facebook din da kake kallo da yaduwar isha'at. Idan a wuni za ka tsaya daga wayewar gari ka ga masu sake saƙonni a Facebook da intanet, idan za ka kasa su kashi 3, to kashi biyun su duk akan bata suke kira, mafiya rinjaye ba gaskiya suke faɗi ba. Kuma galibi ba wani wanda yake sakawa don ya faɗi alheri. Mafiya rinjaye 2 bisa 3 waɗanda suke sake saƙonni za ka samu daga sharri sai ƙarya, sai faɗin abubuwan da ba su afku ba, sai kuma mummunan zato, sai zage-zage, sai la'ana, sai faɗan munanan maganganu. Gaba ɗaya mun zama yadda ka san kamar ƴan wuta ɗin nan da aka ce wai kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Kai da ka fara shiga zaure ka yi la'ana, wanda ya shigo zauren kuma daga bayan ka shi ma ya la'ance ka, wanda ya biyo baya shi ma la'ana yake aikatawa. Saboda haka sai ka ga saƙonnin duka na bacin ne. Don haka fata muke ma kanmu mummuna. Wannan babbar fitina ce wadda muka samu kanmu a cikinta. Ba a yin ƙoƙarin wai a ga cewa abubuwa sun zamanto suna da sauƙi. Banda wannan mun shiga cikin fitnatul mal, wato fitinar son kuɗi. Wannan babbar fitina ce wanda ta sa matarka ta rena ka, ‘ya'yanka su rena ka, maƙwabcinka ya rena ka saboda fitinar kuɗi. Don haka yayunka ko ƙannenka su rena ka, danginka duka su rena ka, abokan hulɗarka su rena ka, dukkan wani abu saboda babu kuɗi. Wannan sai ya ingiza mutum ko kisan kai zai ya samu kuɗi sai ya je aikata, ko haramun zai aikata sai ya je aikata don ya samu kuɗin ya fita daga wulakancin waɗannan mutanen. To wannan ita ce fitnatul mali, ta yadda yanzu hankulanmu suka zama ko Allah za a sabawa za mu nemi kuɗi ta wannan hanya, ko manzon Allah za a sabawa to za mu nemi kuɗi ta wannan dukiya saboda ta wannan hanya, saboda fitinar kuɗi da ta same mu.
Don haka da yaro babba, idan misali kamar yadda wani ke bamu labari, idan misali makaho da baya gani zai ɗau hayar yaro ɗan jagora su rinka yawo a gari ko a masallatai ko a kasuwanni ko a tashoshin mota ko a kan hanya, shi makahon yana cewa a bashi fi sabilillah. Idan aka bayar da ₦50, shi kuma ɗan jagora yana da canji a aljihunsa, da ɗauki ₦20 ya ba makaho, shi kuma ya soke 30. Fitnatul mali, son kuɗi, fitinar dukiya. Yasa da ilimi da wasu abubuwa da duk ka sani ana yin su duk don saboda kuɗi, ba don saboda Allah ba. To kaga mun shiga fitnatul mali. Ita kuma fitinar kuɗi dama za ta iya haɗa mutum da uwa, za ta iya haɗa mutum da uba, za ta iya haɗa shi da ƙannensa, za ta iya haɗa shi da yayunsa, za ta iya haɗa shi da ɗalibansa, za ta iya haɗa shi da kowa. Yau in ka ba wa mutum ilimi misali baka ba shi kuɗi ba, to yana ganin baka masa komai ba. Yau in ka ɗauki ya ka ba wa wani mutum baka ba shi kuɗi ba, yana ganin baka yi masa komai ba. Yau in ka ɗauki sutura ko wani abu ka ba mutum baka ba shi kuɗi ba, to baka yi masa komai ba. Yau mukamai na gwamnati in za ka ɗauka ka ba ma wani, in dai baka ba shi kuɗi ba, yana ganin baka yi masa komai ba. Don haka komai ɗin ya tattaru a ƙarƙashin dukiya ne kawai, fitinar dukiya. Don haka haka muke rayuwa. Kaga kenan mun gamu da fitinar kuɗi. Tunda kwa kuɗi za su iya sa ba za ka yi mutunci ba, ba za ka mutunta kowa ba. To za mu zamanto kamar marasa mutunci a cikin yanayin al'umma. To kaga shikenan, banda wannan kuma sai aka zo aka fita fitinar mata, wanda yara ƙanana yanzu sun iya sabo ta hanyar kallon tsiraici, ta hanyar su karan kansu mata. Mace ta fito da mamanta tana rawa da shi, ta fito da mazaunanta tana rawa da shi. Wai duk duniya take nuna ma ita tacacciyar 'yar iska ce, ba mutum ya kirki ba ce ita. Kuma duk da haka an sa wata sutura kamar ta musulunci. Saboda haka sai zinace-zinace suka yaɗu ta wannan hanyar, ya zamanto cewa to ya zamanto wani abu daban. To waɗannan fitintunu, sannan fitnatul mulk, kana son kwaɗayin mulki ko da kai azzalumi ne. To wannan al'umma ta shiga fitintunu, duk waɗannan fitintunun da na ƙirga ba wanda ba su afku ba. Don haka al'umma tana cikin fitina. To me magani?
Na'am.
Shi yasa nace maganin kuma yana da wahala.
To.
Amma ita wannan duk abin da na faɗa ɗin nan na ɓata ba su da wahala. Kowa yau kana iya shiga gashi nan ana kashe-kashen ba abin da ake ga fitinar talauci duk an shiga, duk abubuwan da na ambata ɗin nan fitinar an shige ta. To amma mafitar ba za a kula da ita ba. Kaga malamai suka ce mafita ta farko ita ce islahuddin.
Na'am.
Mutane su kyautata addini, to addini ma ba a ganin sa da kima. Yau idan ka ɗauka Ƙur'ani shine ƙololuwa, su waye masu karanta shi?
Kaɗan.
To kuma su waye idan sun karanta za su yi aiki da shi? Wannan islahuddin ne, shine kadai idan an yi shi Allah zai kawo mutane sauƙi. To ba mai karatun ya zama na sayarwa, komai ya zama to na sayarwa, tunda wanda Allah ya bashi Qur'ani ma yana kallon wanda ya zama kansila kawai ya fi shi daraja yake kallo. Kai kaga babu ai, tunda aran ma mahaddacin Qur'ani misali zai sunkuya ma kansilan da bai karanta qawaidi ba, kuma shi kansilan yana jin kamar shine kan gaba a rayuwa. Kaga kenan ai kyautata addinin ma bai samu ba. To hanya ta farko ta toshe, ta yadda za mu fita daga fitinar. Hanyar farko ta toshe, saboda addinin kansa ba kyautata shi ake ba, kuma ba a kallon hukunce-hukuncen da ya zo ma da su na kyautata al'ummar ce. Don haka haka ake rayuwar. Abu na biyu da zai yi maganin al'umma fita daga cikin wannan hali shine ibtiadu makanil fasad, a nisanci guraren sabo. Ka kwatanta da za ka iya gwadawa misali, Kawai ka je cikin kan kuros ɗin nan na cikin garin nan da kusa da tsohuwar kasuwar nan. Kawai sai ka zauna a gurin ka ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Kaga dai maganar da ka faɗa haka Allah ya faɗe ta ko? Ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Wallahi sai an samu wani ya ce kai mahaukaci ne ko ba mai sauraron ka. Yawa. To amma yanzu ɗauki shakiyanci ka je kan kuros ɗin ka kafa ka kunna shakiyancin ka ga yadda mutane za su taru.
Tara jama'a sosai.
To kaga mutane wurin fasadi suka fi taruwa. Wurin alheri ba sa taruwa, wajen da zai kyautata addinin ba sa gyaruwa. Saboda haka hanya ta biyu ma ta toshe a wajen ciwon a fita daga cikin fitinar da ake ciki. Hanya ta uku wadda za a bi domin samun fita daga wannan fitintunu da muka ambata shine ta ƙauyatul iman. Mutane su ƙarfafa imanin su. Ta ina ake ƙarfafa imani? Ta zuwa sallar jami'i, ta zikirun lahi, ta karatun alkur'ani, ta nisantar haram, ta aikata abin da ya shafi halal, ta sallolin dare. Duk waɗannan hanyoyi ne na ƙarfafa imanin mutum. Ina suke yanzu? Ina suke? To hanya ta uku ma ta toshe wajen fita daga cikin fitinar da muke ciki. Ita ma hanya ta uku ta toshe. Tunda za ka ga yanzu ayyukan sabo su da gidajen sabo ma gina su ake yanzu. Ana gina gidan sabo, sabon Allah za a yi. Gidajen rawa, gidajen wane ne, gidajen shaye-shaye, wurin wane ne, dukkan su wuraren da suke lalata imanin mutane gyara su ake. Kaga kenan maganar imani ya ƙarfi a samu a fita daga cikin fitina ba ta taso ba. Abu na gaba da zai sa wa mutane su fita daga waccan fitina shine al-bu'du an rifqati sayyi'a, nesantar munanan abokai. To yau za ka ga idan yaro a anguwa ya zamanto shi zai kira sallah, matashi ne, shi zai yi iƙama, shi zai share masallaci, to sai ka samu matasa sama da 20 sun ce masa bai san me yake yi ba.
Bai da abun yi.
Bai da abun yi. Saboda kawai ya gyara gurin abin gurin ibada.
Kuma shi ne mai asalin
To saboda haka kaga kenan 20 ɗin nan da za su yi magana akan mutum ɗaya dan ya gyara masallaci, to su suka fi yawa. Don haka kenan munanan abokai su suka fi yawa a cikin al'umma, da kuma masu kawo ashararanci da munanan abubuwa su suka fi yawa. To wannan hanya ta huɗu ita ma ta toshe ta zuwa fita daga wannan fitina. Abu na biyar shine ta'alimu ilmu shar'i. Yana rage fitina da fita daga cikin fitina, a ilmantar da mutane ilmin shari'a. Ka zagaya cikin gari ka ga zauren malamai waɗanda suke ba da karatu, malamai na hakika wanda ba ruwansu da duniyar, suna zaune ne a ɗakunan. Ka je ka gani, sai malami ya zauna da wuya ka samu yara guda 3 ko 4 a gabansa, wanda suka zo suka sunkuya suka sa kawa'idi da risala ai da ahalari da Ashmawi suna karatu. Ka zagaya kuma ka gani kamar irin yadda ake da makarantun allo, za ka ga cewa babu masu karatu. Sai in ka fita daga cikin gari wataƙila ka rinka ganin wasu. Saboda duk waɗannan malaman nan ana kallon su suna zaune, kowa zai wuce ya tafi buga-bugarsa babu. Kaga mutum bai san auren da yake yi ba kuma yana yi, kaga mutum bai san sallar da yake ba kuma yana yi, kaga mutum bai san kasuwancin da yake ba kuma yana yi, kaga mutum bai san siyasar da yake ba kuma yana yi. Kaga duk wani abin da zaka aikata shi babu ilimi na shari'a a ciki, ai daga ƙarshe kullewa daji za ka yi, ba za ka fito ba. To ita ma hanya ta biyar ta toshe, ita ma babu ita. Abu na shida shine du'a'u yaɗu rabba bil ikhlas. Kowane ɗan ƙasa ya roƙi Allah amma da ikhlasi. To shi ma wannan za ka ga in an gama zama a majalisi ko a bakin kasuwa ko a tashar mota ko a ina ka samu mutane, kowa sai ya koka maka da halin da muke ciki, ayye tsada, ayye kaza, ayye kaza, ayye kaza. So rufe abin da za a yi majalisin da shi shine a ce sai addu'a. Wannan shine kuma wanda ya shiga gidansa da wuya ya addu'a, baya ma tuba balle ya koma ya roki Allah ɗin. Saboda haka duk zance ne. Ita ma wannan ƙofar ta shida ta toshe. To dama waɗannan ƙofofin su ne ake ganin ɗan adam Sai kuma ya tawassuli da ayyukansa nagartattu, kamar yadda muka faɗa islahuddin. To duk waɗannan ƙofofin sun toshe, kuma ga fitintunu sun mana yawa. Fitinar kashe-kashe, fitinar talauci, fitinar tsada, fitinar juyawar ma'auni, fitinar masu da'awar ɓata, fitinar kuɗi, fitinar mata, fitinar wane ne, duka ga mu nan a ciki tsundum. Fitinar masu siyasa, fitinar masu mulkin zalunci, duka. Ba mu koma wajen Allah ba, ba mu gyara abubuwan da za su nesanta mu da waɗannan ba. Saboda haka ana cikin wahala, don haka muna cikin wani ƙangi, don haka muna cikin fitinar rayuwa. Mai hankali shi ne ya ɗauki waɗancan abubuwa da muka faɗa, ya kyautata addininsa, ya nisanci fitina a cikin rayuwa, ya ƙarfafa imaninsa, ya nisanci munanan abokai, ya nemi ilimi na shari'ar Allah, ya roƙi Allah da ikhlasi, ya yi tawassuli da kyawawan ayyukansa. Waɗannan su ne mafita wanda ɗan adam zai fita daga cikin kuncin da yake ciki. Sannan yawan tuba. Idan ba a yi waɗannan ba, to har yanzu muna nan a inda muke da, ba mu canza ba. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi ya karamakallahu da matashiyar da muka saurara, wadda kamar da na faɗa farko, idan muka yi amfani da wannan za mu samu maganin dukkan matsaloli da muke fuskanta a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda muke gabatarwa kai tsaye a yanzu haka a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Zan maimaita 07068642263. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wake magana daga ina?
Malam Bakar, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Mai magana Adamu Mai Kawasaki, garin Kai, gunduman Pindiga, karamar hukumar Akko.
Na'am.
Malam, tambaya na kan masu karanta Alƙur'ani. Ina ganin wasu suna karanta Alƙur'ani, sai kaga mutum yana jujjuyawa baya, ba babu motsin baki, na sauti. To iri wannan karatu shi ma malam akwai lada a ciki?
Na'am.
Ne tambaya na kenan.
Na'am. To ba laifi.
Barka.
Shi Alƙur'ani karanta shi akwai ladubba.
Na'am.
Malamai sun yi maganganu akan ladubba na karanta Alƙur'ani mai girma. Daga cikin ladubbansa shine a yi masa alwala na farko kenan. Na biyu, a saka tufafi mai kyau. Na uku, idan zai yiwu a fuskanci alƙibla. Na huɗu, yana da buƙatar tadabbur cikin abin da kake karantawa. Sannan banda wannan kuma ana son ka kyautata muryarka.
Na'am.
Domin Annabi ya ce man lam yastaghna bil Qur'an falaysa minni.
Na'am.
Ana buƙatar kai taganni da Alƙur'ani. Amma malamai suka ce rera shi shine taganni, ka rera Alƙur'ani ya zama da daɗi lokacin da ake karanta. Malamai suka ce a wajen taganni idan kana jin riya za ta shigo maka ta ɓata maka aiki, to kawai ka jiyar da kanka Alƙur'ani, ba sai ka karanta wani ya ji ba.
Na'am.
Amma in dai baka jin tsoron yin riya, to Alƙur'ani abin rerawa ne. A rera shi, a gyara murya, a karanta shi saboda ya fi shiga da ratsi da kuma tunani a kansa da tadabburi. Wannan ana da buƙatarsa.
Na'am.
To amma idan mutum ya zamanto kawai bakinsa baya motsi, to karatunsa zai dawo tunani. Duk abin da harshe ba zai iya furta shi kunnen ka ya ji ba, to ya dawo tunani.
To.
Tunani kake yanzu ka iso nan, ka iso nan, ka iso nan da tunani, to ba a yin karatun Qur'ani da wannan.
Na'am.
To sai dai kuma mutum ya sani fa, shi Qur'ani ko buɗe shi kawai kana kallon bakin, misali baka magana, kallonsa kawai kake. Wasu malaman sun abin nan ɗin shi a matsayin ibada, domin imaninka da shi yasa kake haka. Amma idan dai zaka karanta shi, to abin da ake so shine lalle ka jiyar da kanka.
Na'am.
Wanda kuma yake kusa da kai ya kamata ka jiyar da shi ta hanyar isar masa da Alƙur'ani, kamar yadda ya zo ko a cikin sallah Allah ya ga Annabi yana cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha.
Mana kada ka ɗaga muryar da za ta wuce iyaka wajen bayyana Alƙur'ani, amma kuma kada ka ɓoye shi. Wa bitaji baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakanin haka. Da haka ya zamanto za ka jiyar da kanka, za ka jiyar da wanda yake kusa da kai. Wannan ana son sa, kuma ka haɗa da tadabburi da fuskantar alƙibla da yin alwala da saka sutura mai kyau da sanya turare da yin asuwaki, duk suna daga cikin ladubban karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan yana ciki.
Na'am.
Wannan shi ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga mai kiran mu na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana?
A lafiya kalau a harkokin.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Eh, kana magana da Usman Daura Limantuwar Bado Kargama.
Na'am, ina tambayar ka.
Yawa, ina so in yi da tambaya wajen malam. Kamar mutum a ce ya rasu da kwana 3 zai yi a karanta mai Alƙur'ani. Hello?
Eh, muna jin ka.
Yace wani misali irin sadakan uku haka wani ana zuwa a yi takara a sauƙi Alƙur'ani ya fa'ida wuri.
Na'am.
To abin da ya tabbata a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ku ji tausayin mamatanku da yi musu addu'a ko da yi musu sadaka. Kawai inda ake ta samun saɓani shine mutane su ɗauka dole sai ranar 3 za a yi wa mamacin sadaka ko kuma sai ranar 7 ko sai ranar 40. Wannan ƙayyade ranakun babu shi a nasi, ni dai ban gan shi ba.
Na'am.
Amma na san cewa ana iya yin sadaka ma mamaci, a yi sadaka a ce Allah kai masa lada. Ana yi.
Kowane lokaci.
Amma saka ranaku ni ban san da waɗannan ranaku ba. Abinda na sani kawai irhamu amwatakum bi sadaqa aw bi du'a. Ku ji tausayin mamatanku da yi musu addu'a ko kuma ta hanyar yi musu sadaka.
Na'am.
Amma wani ya zo ya ce sai kwana 3 ba san wannan ba. Wani kuma ya zo ya ce sai kwana 7 ba san wannan ba. Wani ya zo ya ce sai kwana 40 ba san wannan ba. Amma ko da yaushe mutum ya yi sadaka da niyyar ya kai Allah ya kai wa mamacin lada, Allah yana kai masa.
Na'am.
Kuma ko da yaushe kai addu'a ko cikin dare ko rana, ko da yaushe kai addu'a cewa Allah ya gafarta ma wani, wannan tana samun sa.
Na'am.
Sannan Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Kitabur Ruh ya ce babu wani abin da ya zo na hadisi akan cewa za ka karanta wa mamaci Alƙur'ani. Sai dai idan ka karanta Alƙur'ani kana iya cewa Allah ya kai wa mamacin ladan.
Lada. Na'am.
Wannan kyauta da kayan ka ne. Kamar yadda za ka iya yin sadaka ka ce Allah kai masa ladan. Amma nan ma fa kiyasi yayi, ya ce bai da nasi a cikin Kitabur Ruh. Ba shi da nasi na karanta mamaci Alƙur'ani. Sai dai kawai kai karatun Ƙur'ani da sunan ibada kake yi. Idan ka gama ka ce to wannan ladan ka ba da shi kyauta wa mamaci.
Na'am.
Amma wai ka karanta mishi, shi ba da wani aiki yanzu da ya rage a duniya, sai dai kai karatun naka ne, amma kana iya masa kyautar ladan.
Ba wai shi ɗin ake karantawa. Karatun naka ne kai da kai. Na'am. Allah saka da alkhairi.
Wannan haka yayi magana a cikin Kitabun Ruh, wallahu a'lam.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, sannan kuma Abubakar Yaya da Malam Abubakar da Faro, Allah muku albarka kuma Allah saka da alkhairi.
A ni sunana ba Abubakar ba ne, sunana Adamu Muhammad.
Na'am.
Yawa, ba Abubakar nake ba.
Na'am, Allah saka.
Amin.
Madalla, na gode.
Nace dan bayanin da zan yi a taƙaice shine yana da kyau wajen an yi irin wannan karatu a ringa nuna mutane su ringa tambaya abin da ya shafi abin da ake yi, saboda zai ƙara taimaka malam wajen ƙara fito da abin fili.
To, kamar me kake nufi kenan?
Eh, masu tambayan da suke bugowa su shigo, ya zamanto tambayan da za su yi ya zamanto ya shafi abin da ake yi. Kamar yadda malam ya yi matashi akan kowanne muhalli yana da karatun bayanin da ya yi na farkon nan.
Na'am. Na farko tukuna ba mu san wa ke magana ba, baka faɗi daga ina kake kira ba.
Eh,
Sannan na biyu kuma abin da ya ajiye mu a zauren shine kowa ya tambaya kan abin da ya shige masa duhu a cikin addinin Musulunci.
okay, na'am, afwan.
Ka fahimta?
Na'am, na'am, na'am,
Kana da dama ka yi tambaya akan duk abin da baka sani ba, abin da kake son ƙarin bayani akai yadda zaka gyara addininka da rayuwarka.
na'am. To Allah ya mai kiran dai Aliyu Abdullahi ne daga wurin Juri.
Wannan shi ne.
Na'am. To tambaya na nan shine idan mutum yana kaman aikata laifi sai ka zo ka masa magana kai masa wa'azi sai nuna cewa ai kabarin ku ba ɗaya ba. To yanzu me ya kamata ka yi akan shine kawai tambaya na.
Na'am.
Na fara fahimtar sa na saboda na ce kowane guri yana da magana da za a yi, kuma kowane magana tana da mahalli. Shi a tunaninsa yana ganin kamar abin da muke matashiya da shi idan za a yi tambaya, tambayar nan ya kamata ta zamanto. Wannan tunanin nasa yana da kyau, to sai dai filin ba haka yake ba. Shi filin abin da yake magana shine an buɗe shi ne don masu tambayoyi su yi tambaya. Musamman ma ina ga lokacin da za a buɗe filin, an buɗe shi ne da tunanin wasu maganganu da muke ta yi cikin shirin Kasan Addinin Ka, kuma ba su damar su yi tambaya. Gashi mutum ya saurara ya ji, ba yi da filin tambaya. Sai aka ba da wannan filin ya zama zauren. Wato kenan idan akwai wani abu da ka ji, to kuma kaga shirin Ka San Addinin Ka ba abu ɗaya yake magana ba. Wata rana ka same mu kan nafila, wata rana ka same mu kan Abubuwa dai ga sunan iri daban-daban.
Na ƙaura zuwa abubuwa da yawa.
So saboda haka ya dai gane cewa filin na tambaya ne. Kawai abin da ba ma so shine kada ka yi tambaya akan wasu dan ka ba mu wasu haushi. Ka yi tambaya kawai wato dan Allah. Kamar yadda ya tambaya cewa yanzu mutum yana aikata aikin zunubi sai kuma kai masa nasiha, sai ce ai kabarin ku da shi ba dai ba ne. Wannan magana ce mai hatsari, to amma kuma ta danganta da yadda ka zo da nasiha ko kuma yadda ka zo da yi masa bayani. Mutane da dama wani lokacin sukan yi ma wasu bayanai, bayanan da suke yi na harzuka mutane ne. Ka gane? Kamar jiya yanzu lokacin da muke lacca wani ya kawo wata tambaya ire-iren waɗannan abubuwan. To sai na ce masa abin da ya kamata a yi shine ka fuskanci mutum lokacin da za ka yi masa nasiha, zai karɓe ta. Idan ba zai karɓe ta ba a lokacin, ka kirdaji lokacin da zai karɓe ta.
Ya saurara ya karɓa.
A wani lokaci mutum yana aikata zunubi mubasharatan kawai ka ce a ai kaza ne. To sai kaga in ba a yi sa ba ya ƙi karɓar nasihar ka, kuma gaskiya ce, amma kai karan kanka ne baka ɗora ta a mahallin da ya kamata ka ɗora ta ba. Babu mutumin da za a ce masa sabo ba kyau kuma ta hanyar da ya dace a cikin ruwan hankalinsa kuma da nutsuwa da mutunta shi, sannan ya fito ya ce kabarinmu da kai ba dai ba ne. Domin ma ya yarda sabon ne, amma in ma azaba zai sha, To ya sha shi kaɗai.
Ya sha shi kaɗai.
To wannan lafazin kaga bai dace ya fito daga mutum musulmi ba. Kuma bai kamata a lokacin da aka gaya maka maganar Allah ko maganar manzansa aka shiryar da kai, ka nuna ma cewa kabarin ku da kai ba ɗaya ba ne, alhali maganar da aka isar maka ta wanda zai kai ka kabari ne, maganar ta wanda zai maka hukunci ne, kuma shi aka faɗi maganar kuma sannan ka bijire mata, sannan ka nuna cewa ai idan ma ka je gurin wanda ya magana kabarinka ne kai kaɗai. Ko duk da cewa wani mutum ya zaɓan makansa da aka yi magana yake cewa ai gara kawai idan ya je lahirar ya sha kunyar duk ma abin da zai sha, don ba ko saboda ai idan kana kabari ba wanda zai ga abin da za a maka, amma idan talauci ya dame ka a duniya ai kowa yana ganin talaucin a fili. To kaga wannan jahilcin ya kai jahilci, kuma rashin sanin girman Allah ya kai wanda bai san Allah zai ke wannan magana.
Subhanallah.
Baka san Allah ba, baka san hukumar Allah, baka san azabar Ubangiji. Ai in an gaya maka ko bin bacin ranka kace to Allah Ubangiji ka shirya ni. Allah wannan yana kama da irin wautar da wasu kafirai suka yi a baya can, waɗanda idan an gaya musu Allah, in an gaya musu manzon Allah, sai su ɗaga hannu su ce inda gaske ne abin da ka faɗa kai manzon, gaya mu Allah ya mana ruwan wuta. Ai daidai yake da wanda zai ce duk kabarin mu ba ɗaya ba. Wannan wauta ce, iyakar wauta, kuma wautar da za ta kai ka cikin abin da baki kenan. Wala Allah wannan kalmar taka idan ta dace da fushin Ubangiji kuma ya yarda da ita, to zaka gani a kabarin, zaka gani a cikin kabarin. To babban abin da ya kamata kai mai yin nasiha ka kalli halin wanda za ka yi ma nasiha. Balle irin yanzu misali mutum tun da safe bai karya ba, yunwa kuma ya zauna yana ta surutan da suka dame shi, ka kawo masa wani abu in ba sa'a ba zai ce maka kai duk abin da kake ji sai yanzu za a yi ta. Saboda na ce maka yunwa tana iya haukatar da ɗan adam, ko talauci yana iya haukatar da ɗan adam. Haka idan uku suka haɗu ko huɗu, ga yunwa, ga jahilci, ga talauci, ga ba aikin yi. To wanda zai kawo maka wata magana idan ba a samu nutsuwa ba yana da wahala bai tsora wata mummunar magana ba.
Gaskiya ne.
To kai mai yin nasiha sai ka kalli wani hali yake ciki. Idan wannan halin da yake ciki, to abin da ya kamata na farko ka yi ba shi ruwa ya sha ko ne ba masa abinci ya ɗauki.
Shikenan ya ɗan ci kaga hankalinsa ya kwanta, to sai ka ce masa wannan abin da kake ba daidai ba ne, ga abin da ya kamata kai, ga abin da ya kamata kai. Wala Allah wannan lokacin zai fi karɓa.
Gaskiya ne.
Ko da baka da abin da zaka bashi, idan kai shiru ka ƙyale shi lokacin da kaga ya nutsu, to in kai masa magana watakila zai karɓa. Tunda shi mai isar da sako ba so yake a ƙi karɓar saƙon ba, ba kuma so yake kawo saƙon a inda ba zai yi amfani ba, yana da buƙatar ya ba da saƙon inda zai yi amfani. So don haka masu nasihun su ma sai su sake salo, sannan waɗanda ake ma nasihun su kuma su rinka haƙuri da halin da suke ciki.
Na'am.
Ko ma ya ne in an gaya maka maganar Allah, to ka yi haƙuri ka bi ta.
Na'am.
Domin ɗan adam yana bin Allah, musulmi mumini yana bin Allah ne cikin abin da yake so da cikin abin da baya so. Ko da an zo maka da abin da baka so, in dai biyayya ga Allah ne, ka yi haƙuri ka bi.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Yawwa, barka da aiki, ina yi wa malam barka da zuwa kuma fatan Allah ya ba da lada.
Na'am.
Amin.
Na'am.
Suna na baban gidan su ne ba dan Malik Rojo.
Barka da warhaka.
Tambaya ta zuwa ga akramar Allah ita ce ne ya ba da jikina da
Eh?
da niyan bayan wata ɗaya misali zai zo ya kawo kuɗi ya karɓa.
Menene ba da karɓa? Na'am.
Wata ɗaya ta cika bai zo ya kawo ya karɓa ba. An ɗaga masa gaba ne bai zo ba. Dama ba wani sharaɗi. Zan iya sai da kayan kawai in ajiye masa sauran kuɗi sakamakon cewar dama kayan ya ci kuɗin da ya karɓa na jingina ɗin ko kuma abu ya shari'a.
Na'am. Amin ya Allah.
To duk da ya ce babu sharadi, akwai sharadi.
A wasu yi ba wai kila tsakanin su ɗin.
A ai jingina sharadin ta shine dama ba kayan ake sayarwa a dawo da kuɗi.
Okay. Na'am.
Shine sharadin ai.
Na'am.
Wannan sharadi ne, saboda haka kayi jinginar kaya ne. Don haka tunda aka baka jingina aka kawo ma kaya, da farko dai ba za ka yi amfani da kayan ba, balle tukunna ka sayar da shi.
Na'am.
Ba a amfani da kayan jingina domin in kai amfani, amfanin na waye. Dan dama damanta wadda ake magana in za ka yi amfani da shi shine kamar ka yi jinginar raƙumi ko wani abu mai kama da haka. To idan kai jinginar sa, wa zai ciyar da shi?
Gaskiya.
To kai idan ka ciyar da shi, an yarda ka amfana da nononsa misali. Amma haka kawai yanzu wannan waya ce misali ka ba da jinginar, to kashe ta ya kamata a yi, ba dama ka yi testa ita kuma ba dama ka amsa kira. Saboda mai jinginar ya san kai ka karɓe ta ne a matsayin kuɗin da ka karɓa ƙasa da wannan abun ne, domin ba a jingina da kuɗin da ya fi kayan. Don haka wanda ya ba da jingina ba zai dawo ba. In ya san abin da ya baka, an ya san abin da ya baka bai kai kuɗin da ka bashi ba, yaushe zai dawo ya saurare ka?
Bai kai. Gaskiya ne.
So shi yasa ba a jingina akan kuɗin da akan kaya wato da za a ba da shi kuma a karɓi kuɗin da ya fi kuɗin kayan. To sannan kuma idan an yi, to ajiye shi ake.
Na'am.
Dole kuma ku sharadi. Yaushe za ka kawo kuɗi ka karɓi kayanka? Ina jira, idan bai kawo ba kana jira. Amma wai ka sayar, lokacin da ka sayar ka ajiye masa sauran kuɗi kuma sai dawo da kuɗin ka, sai ayyaya.
Amma ya ce sun yi wata ɗaya. Wata ɗaya ya wuce aka sake ɗaga mar.
Wata ɗaya ai wannan su ala shuruɗi ne.
Na'am.
Ai ba zai yiwu ka yi jingina babu. Ai kusan kamar bashi take, amma ba abin nan ba ne. Ai Ubangiji cewa yi fa in wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. Aka ce to idan kun kasance akan tafiya ba wanda zai iya ba mu wani bashi, ma'ana ba ka da wanda zai baka bashi, to farihanu ka ɗauki wani kayan ka ka bayar da shi jingina maqbuda a barka ba.
Na'am.
To idan an yi wannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yi wadda aka yi abin nan jinginar da shi ya dawo da haƙƙinsa da ya aka bashi, shi kuma a mayar masa da allazi tumina amanatu, amanar da ya bayar ta kaya, shi kuma a bashi kayansa. To kaga cewa yanzu zaka sayar ai bata mata so ba, saboda ba wannan sharadin ba ne. Akwai abin da mutane suke kallo, idan ka yi shi da sharadin sa za ka yi shi. Saboda jingina da ma sharadin ta shine zaka karɓi kayansa ne ka bashi kuɗi. Ranar da ya dawo da kuɗin, to ranar zaka mayar masa da kayan. Amma wai cewa ba ku sharadi ba yanzu bari zaka sayar. To yanzu kenan da jingina da ciniki duk sun haɗu akan hukunci ɗaya.
wanda ba zai yi ba. Amma inda hukuma ya kaiwa, hukuma ita ta sayar, to ita hukuma tana da wata fawa wanda aka bata. Za ta iya sayarwa ta baka kuɗinka ta sayar. Kamar mutumin da yake kiwon dabbobi ne ya ƙi ya tsare su. Hukuma za ta kira shi ta ce to ka sayar, ka tsare su. In ka ki tsarewa sai hukuma ta kama ta sayar, sai ta baka ɗan canjin ka tafi. Kuma a ja maka kunne kar ka sake saya.
A ba jan kunne an sayar kam ai.
Eh so zai iya yiwa kuɗin ya sake sayawa wasu ai zai aje. So ire-iren waɗannan jingina in an baka ba amfani da kayan jingina, saboda haka ba za a sayar ba domin kayansa ya sani. Idan bai yi ba ka neme shi a wajen hukuma, amma kai in ka sayar to duk inda ta juya sai an baka rashin gaskiya. Sannan kuma dan me za a yi shi ba adadi? Ai yana kama da bashi. Wannan ayar da na karanta ita ce mabiyar ayar bashi.
Amma shi sun yi adadin wata ɗaya.
A bai faɗi haka ba.
Ya faɗa. Ya ce sun yi wata ɗaya.
To idan suka yi wata ɗaya
bai zo ba har aka ƙara masa wa'adi wanda ma tun da bai zo ba aka ɗan extend.
Sai suka yi sharaɗin ya sayar?
A Ba wai sai yanzu shi ne yake
To ba ga irin ta ba? Ai dama idan an ci bashi Malam Bakar ayi wa'adin ya cika, to wadda aka yi wa'adin da shi shi ake kira. In kana zu usratin fa nadratun ila maisara. In ba yi da shi ne sai a masa uzuri a sake sa lokaci. Amma ba cewa aka yi ka sayar ba. Sayarwa kan baya cikin wannan ka'idar. Kayan jingina ba a sai da shi, baya ma ci. Dan haka ba dama ya sayar. Na ji kamar dan malikin progress ko dan malikin ma dai nawa ne dai, amma dai ba a sayarwa. Eh, ka yi haƙuri.
Ya kaburi ya ci gaba da jira.
Ya ci gaba da jira kuma ya neme shi.
Ya nemi wancan din.
Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am, to Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Allah ya kawo kasuwa dan maliki.
Alaikum salam. Malam Abubakar.
Na'am.
Kai da malam ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Malam Allah ya ji ga iyaye, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin, muna godiya malam.
Kuna magana da Yahaya Lirko Hamida.
Na'am.
Lallai ni ma tambaya ta akan tambayan da aka yi na farkon nan akan maganan karatun Alkur'ani.
Na'am.
Wato kasan yanzu mutane wasu akwai yanayin ingancin rashin ilimin abin nan din sosai. Karatun kenan. Wani idan yana fidda harshensa baya sauri yake gani a abin nan wajen karatu. Dole sai ya ɓoye muryansa ko kuma ya ɗan saba da haka kafin abin ya yi laushi sosai. Yau wato in kana yin wannan karatun da ba don niyan ɓoye a'a ko wani abu da abin nan ɗinka ba, amma kai kana karantawa kana jin daɗi a haka a ranka. Akwai matsala ko kuma dole dai zai ka ɗan abin nan gyara wajen ɓangaren karatunka.
Na'am, wajen maganar rerawa.
Shi ne tambaya na, ku tashi lafiya.
To madalla.
Matakin guda biyu ne ko zuwa uku. Matakin farko shine ka rera Alƙur'anin kowa ya ji idan riya ba za ta shiga maka ba, shine abin da muka faɗi. Idan kana jin tsoron riya to ka jiyar da kanka kaɗai.
Kai kaɗai ka ji kanka.
Yawwa. Amma a yanzu misali, a dan an zo ana nafila misali ko kafin azahar an kira azahar, za ka samu mutum kamar 10 suna nafila a ciki amma ba mai jin karatun wani. Amma shi mai yin karatun ai yana jin harshen sa yana motsi kuma yana jiyar da kansa. Wannan halattaccen abu ne. Haka yake. Idan kuma an zo akwai inda ake bayyanawa, zai iya yiwuwa wani ya ji wanda yake kusa da kai. Duka wannan ya halatta. Amma ka buɗe Alƙur'ani kawai ka zura masa idanu, harshen ka baya motsi, kunnen ka baya jin abin da yake faɗa. To wannan ya dawo tunani. Don tunani shine harshe baya motsi, sai zuciya kawai take tunani.
Zuciya kawai take.
Shi yasa ba a yadda a yi sallah da irin wannan halin ba.
Na'am.
Domin ta zama kamar tunani ne. Harshen ka baya motsi, ko a wajen sirrantawa dole sai harshen ka yayi motsi.
Ya motsa.
Wannan shine ka karanta.
Na'am.
Amma in harshen ka bai yi motsi ba to ba karantawa kai ba, kana tunani ne. Yanzu gashi suratul Baqara shikenan zuciyarka ne take tuna wannan. Amma harshen ka ai bai karanta ba. Abinda kuma ake kira karantawa shine harshe ya motsa, shine ka karanta.
Ya motsa. Na'am.
Amma idan baka karanta ba, shiru kake, to ya zama tunani kawai kake. To amma duk da haka Allah ba zai wofantar da tunanin naka ba, zai baka lada.
Na'am.
Saboda ai ya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Tunani kake cikin ayoyin Ubangiji. Allah zai baka lada akan wannan. Sai dai baya kaiwa kaman karera. Ma'ana ka furta kunnen ka yaji.
Na'am.
Ka rera kuma ya zamanto ka adunta Alƙur'ani da irin daɗin muryar da Allah ya maka, wannan daidai ne. Sai dai in riya zai shiga maka. Saboda haka dai har yanzu dai ana nan dai akai cewa kada ya zama tunanin ya zamanto ɗayan biyu, ko ka rera kowa ya ji in baka tsoron riyar, ko kuma a'a ka furta wani yana kai kana jiyar da kanka Alƙur'ani kamar yadda yake a cikin sallar sirri. Wallahu a'lam.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Malam Bakar ya barka da warhaka, barka da aiki.
Muna godiya.
To suna na Hukumtazan daga nan babbar kasuwar Gombe, ina yi wa malam barka da shigowa wannan zaure ne albarka, Allah ƙara wa rayuwarku albarka da baki ɗaya.
Amin amin.
To malam, tambaya guda ɗaya da yake lokaci ya tafi, akwai wani bawan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsa sai zama akwai bashi a kansa. To shi wanda yake bin sa bashi sai ya zama ya ce shi gaskiya ba zai iya yafa kuɗin ba, kuma kuɗin yana da yawa. To sai wani daga cikin abin ya faru a kasuwa ne, sai wani ɗan kasuwa da ya ji labarin shi bai gaya wa familin wancan da ake bi bashi bai da to ba da ma da lokacin zakkansa ya yi, in ya tara zakka zai biya wa wancan mamacin da wannan kuɗin zakkan wannan bashin da yake bin sai ce ba zai yafe ba. To shi ne malam muke neman cewa wannan zakkar ta zakka kuma haka ne ya yi daidai, ko kuma dai idan bai sanar wa su iyalan ma ba san cewa ana bin wannan mamacin bashi ba, amma su makota da na zaune waje ɗaya su sun san akwai wannan haƙƙi na kuɗi a kansa. To sai ya zama ma'ana dai bashin ma'arufi ne kowa, kamar a kasuwan kowa ya sani.
Mun fahimta.
Dan su ya yawa, to sai ya zama shi wannan ya biya masa da kuɗin zakka. Shi ne kawai tambaya, a tashi lafiya.
Kama da
To ya dama nau'in zakka nau'i gida takwas ne aka ce ya halatta. To daga cikin nau'i takwas ɗin nan akwai wanda ake bin sa bashi, shi ma za a bashi zakka saboda ya biya bashi. Sai dai kawai abinda malamai suka ce shi Alƙur'ani bashin kawai ya kira. Wal gharimina, wanda yake bashi, bashin ya zama masa garamu, ya zama masa kaya nauyi a kansa. Wato shine bashin da zai sa ka daina zama a gidanka, ka rinka yin sammako, ka yin bacci da daddare. Bashi dai kawai wanda zai zama garamu shine kaya kamar ya zama maka damuwa.
damuwa,
To in an cire zakka a baka, kana cikin nau'in mutum takwas da aka ce a basu. Dan haka idan an yi wannan an saka ta a wannan mahallin, ya halatta a yi masa, a biya masa. Amma idan an biya kuma a gaya ma ahalinsa nan, wala Allah zai iya yiwa a ahalin wani ya sani, zai iya yiwa ma bai sani ba. In ma dai bai ma sanin ba dai, to shikenan an biya dai bashin. Amma ƙwallon bashin a cewa ya halatta a yi haka, wannan ya halatta a yi. Yawa kawai abin da malamai suka ce dama ba za a baka zakka ba shine kada ka yi bashin cin daɗi. Baka da hali yanzu kaga wata bazawara ta tsaye da kallabi, kawai shikenan ka rungumi bashin mutane ka ci, wannan akwai ganganci, ka san ba za ka iya biya ba. Ko kuma haka kawai yanzu bashi ka karɓa, kamar yadda yanzu mutane suke ne da bashi kamar ba abin ba a ma jin tsoronsa. Kaga mutum yana cewa a bashi bashin kaza ko a bashi bashin rago har yaushe, wa yake dole, ko a bashi bashin mota, ko kawai ma a'a ya ga wani ya ga yaji ne mai kyau ya je ya ci bashi, telan da ya dinka ma ba a biya shi bashin ba, wanda aka saya yadin a gunsa, wa ya saka wannan bashi? Wannan wauta ce. Wani ce wannan wauta ce. Saboda haka ba daidai ba ne. Ire-iren waɗannan bashin ba sa cikin waɗanda cewan wai sai an biya musu bashi na larura, bashin larura. Yanzu wanda zai je yana da jarin miliyan 2 ko 3, kawai sai je banki ya ce a bashi bashi. Na me? Yanzu miliyan 3 ba kana ɗan jujjuyawa, ka je kai sallah mana da dare kawai ka ce Allah ya sa musu albarka, ka ga yadda Allah zai. Amma ka je ka rarumo bashin riba a banki, ka hada da kuɗinka na halal, wanda ita kuma riba ra ɗebe albarkar dukiyar take.
ka hada da kuɗinka,
Ka zo ka hada su ka gwama su, sai riban ta fara aiki, tana ta kwashe albarka, tana ta kwashe albarka. Miliyan 3 naka halattattu sun kare, yanzu sai suka zamanto na riban na haram su ne suka rage. To sai Allah ya ci gaba da kwashe su. Sai kuma ka dawo yanzu babu jarin, sannan interest kuma yana hawa, bashin kullum hauhawa yake. Kafin a ankara 10 ka ce yanzu sun zama 15, sai kuma ka mutu ka bari.
Ko kuma kana da rai. To irin waɗannan basussukan ba a ganin su walgari ne. Wasu malamai suna ganin cewa ganganci ne. Ka yi ganganci ne, saboda haka ba dole sai an biya maka su. Amma bashi na Allah da manzansa na larura, to babu laifi a baka ka biya ko kuma a biya maka. Yawa, abinda kawai ba a son kada ya zama tsakanin wadda zai biya ko ce zai cire zakkar, shi ne zai ciro ya ce kuma a biya shi. A wannan ba a yarda da shi ba, kamuwa kenan ko? So ba a yarda da wannan ba shi kuma. Na'am, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi da wannan. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ta kira kuma na ji kamar muryar mace ne amma ba ta shirya magana ba. Assalamu alaikum.
Hello. Malam Abubakar ya barkan ku da warhaka.
Barka dai.
To kai dai kuna magana da Ahmad ne daga Abuja Jero.
Na'am.
Ni tambaya na abun malam shine kamar yadda ake tsayuwan sallah haka za ga wani idan ya tsaya to ya rungumi kirjinsa haka, wani kuma bai riƙe ba. To da Allah ni ban san ma'anar hakan ba, ina so malam ya wayar min kai da kuma ilmantar da ni akan wannan tsayuwa da ake da sallah. Na gode.
Na'am.
Ma'anar hakan sunna ce rungumar ƙirjin kamar yadda ya faɗa, amma ba rungumar ƙirji ake ba. Shari'a cewa ta yi wad'ul yumna ne alal yusra, saka hannun dama ne akan hagu, ba rungumar ƙirji ake cewa ba. Gara ma wasu Hausa suna cewa kama ƙirji, to nan ma ba kama ba ne, wad'u ne, ajiyewa ake.
Na'am.
Ka ɗora dama akan hagu. Wannan ita ce duk sallar annabawa. Yawa, wanda kuma ya sake hannayensa, malamai dai sun tafi akan sallar su ta yi, amma dai babu wani annabi da ya irin wannan sallar da sake hannu.
Kuma annabawan ake bi.
A'a, ni dai abin da na sani, saboda mai muwadda ya ruwaito, Imam Malik kenan ya ruwaito hadisi yana cewa inna ma'asharal anbiya, mu taron annabawa abubuwa guda uku sunnar mu. Yin aswaki sunnar annabawa ne, saka turare sunnar annabawa ne, ɗora dama akan hagu a cikin sallar sunnar annabawa ne. Waɗannan abubuwa guda uku haka Imam Malik ya ruwaito a cikin muwaddarsa. To kaga shi da wannan aka ce to kenan duk annabawa wadu yumna wa alal yusra, dama suke ɗorawa akan hagu. Amma sake hannu, in ka sake hannu a sallah, malamai dai ba su ce, ban dai ga inda aka ce sallar mutum ta samu ba, sai dai bai samu complete cikakken bin sunnar manzo Allah ba. Wannan shine kawai. Amma sallar ta yi. Amma dai bin sunnar annabi shine ka sanya dama akan hagu. Shine rungumar ƙirji ya ko ko menene?
da ya To muna godiya. Assalamu alaikum.
Yawa.
Hello. Assalamu alaikum. To wa ke magana?
Yawa, su ba ne da mami kan ji a kan layin kwanan Plateau gaba da masallacin Famu.
To mai lamma ga layin kai na har haɗewa kuma lokacin nan baya da.
Yawa, yanzu ba muna da.
Muna jin ka.
Yau, idan ba.
Wa alaikum salam, ya dai ba ma jin ka.
Ya ma sauka ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, barka da warhaka.
Barka, wa ke magana a gurguje daga ina?
Maman Buhari ne daga Yarwa Gana. Ina yi muku fatan alkhairi, ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Malam, Allah maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya kiyaye malam.
Amin. Amin, muna godiya.
Muna karuwa, muna karuwa sosai sosai.
Mun gode, Allah ya saka.
Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, mun gode.
Yau, gode malam, Allah ya saka da alheri.
Jama'a da Allah, mun gode.
Madalla, muna godiya Maman Buhari, Allah ya saka da alkhairi. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Mala da Mudokoro da Abubakar Aya, ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, muna godiya Habu Rama, ba lokaci mu je a gurguje kan tambayar.
Wannan haka yake. To tambaya ta ga malam, akwai wani bawan Allah ya kira Allah ya tambaya masa malam akan idan ya auri Christian kan
yanayin da suke sa kayan su nan zai bata da ci gaba da sawa a haka ne ko kuma yaya abun yake? Shi yake in tambaya masa malam, yanzu yana haka yana sauraron malam.
Na'am.
Allah mai da ka gida lafiya malam, ina ma fatan alkhairi.
Amin. Na da
To auren Kirista wannan matsala ce babba wacce ina ganin lokacin ba zai ishe mu yi wannan dogon bayani ba akan haka. Yana daga cikin abin da dama malamai suke ta kawo a kan cewa za ta sake dokokin addinin ta ne da take ta gina ka, ko kuma ya za a yi. Saboda watakila akwai abubuwan da suke son kai controlling ɗin, ita kuma watakila a babinta ta yarda da shi. Wannan yana daga cikin matsaloli, ba matsala ce ma wacce za a iya babu a wannan lokacin da za mu iya yi mata magana akan wannan, amma ban sani ba ko wani lokaci na gaba watakila ya yi magana a kai.
Bi mu bashi za mu tashi akan tambayan wani sati insha Allah.
Amma dai gaskiya abin da ake jin tsoro kenan. Yawa daga nan har za a tafi wajen saka 'ya'ya wajen wane ne, shin in an sadu da ita za ta yi wanka ko ba za ta yi ba, in tana haila za ta yi wanka ko ba za ta yi ba, in ta gama za ta yi wanka ko ba za ta yi ba. Matsaloli ne iri daban-daban wadda kai ka je ka ɗauko. Wace yarjejeniya aka yi lokacin yin auren, saboda mutane kawai body suke kallo, ba shari'ar da Allah ya ce su gida suke kallo ba.
Na'am.
Saboda haka wannan matsala ce wacce take tana da yawan gaske, ba nan ne ya kamata a warware ta a ɗan wannan lokacin ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske Abu Rahama da kai da wanda ya tambayan dukkan je abin kuma insha Allah idan muka samu lokaci.
Har matsalar 'ya'ya Malam Abubakar, 'ya'ya ma ina za su koma, in ka mutu za su ci gado ko ba za su, duk waɗannan rikice-rikicen suna nan a ciki, dole sai an kula da su kafin a je a kulla abubuwa.
Insha Allah za mu tashi akan tambayar in Allah ya kai mu dare da lafiya wani makon idan mai kowa mai kuma ya kai mu.
Yawa.
Yanzu ga madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku, Abubakar ya suna na nake fatan za mu tada kowa sabon shirin na gaba. Assalamu alaikum.